Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, banner da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloti har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company, aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa borehole.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan nambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
Walida, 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 to mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 komai yana da farko.
Haba matata, haba matata, me na ɓacin rai? Ina so ki fahimce ni. Duk abin da zan gaya miki, gaskiya zan gaya miki. Ni ba zan cutar da ke ba. Kin ji?
Dakata, munafikin banza, munafikin wofi. Zaka zo ka dame ni da surutu.
Ki yarda da ni. Gaskiya nake gaya miki.
Allah ko? To bari ka ji, daga kai har abokin naka da matar tashi, duk na san me kuke kullawa, kuma gaba ɗayan ku sai na yi maganin ku.
A'a, kar ki yi haka. Abokina da matarsa babu ruwansu a cikin wannan sha'ani. Ni hasali ma ba ma auren nan zan ba. Ki haƙuri, kin ji?
Allah ko? Kai ma ni na san yadda zan yi da kai. Ai shiru shiru ba tsoro ba ne.
Don Allah ki fahimce ni, Lami. Ba zan yi auren nan ba.
To mu sani komai.
In baka daina takura min ba zan zagi uwarka.
Haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura.
Bilkisu, yau ni kike gaya wa irin wannan maganar?
Amma kai ka siya, ina da uwa ina da uba, kai ma ka zage su mana.
Abokina, abokina.
Ina jin ka.
Anya kuwa lokacin da aka haife ka amma tiriri a baki?
Me kake faɗi haka ne?
Ka zo ka yi ɓarin zance a gaban matata, yau ina ma magana cewa har uwa ta hira da zaga.
Tabbas na san za a samu matsalar nan domin na tafka ma kuskure.
Yanzu dai ba wannan ba, tunda ka san kamun wannan kuskuren. Yanzu menene mafita akan wannan al'amarin? Dan ni ba yadda zan yi, kaina kusa kullewa.
Gaskiya me mafita ban san ta ba a cikin wannan al'amari.
Baka san mafita ba? To wallahi ni dai na shiga matsala kuma ban san yadda zan ba.
A gani na ka je ka sami iyayenta domin su san a halin da ake ciki.
Haka ne, to amma yanzu tunda kaga lokaci ya ƙure, ba za mu bai kamata mu je mu samu iyayen ba. Mu je mu samu wannan kawun nata, tana jin maganarsa.
Idan aka je wajen kawunta, ai kamar an je gun iyayenta ne.
Haka ne. To yanzu mu ta ina ma ya kamata mu bi? Ai yana gida kuwa? Ka ga rana.
A yanzu za mu same shi a gida. Duk yanda yake rana ta ai baya nisa da gida.
Ko gona.
Ya dawo yana gida.
To mu je.
To, mu karasa.
Eh, abokina. Kai wani lokacin ko ka ga ɓaran ma a lokacin ɗan kare.
Walida, to mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 komai yana da farko.
Dakata munafuki, dama neman ka nake yi. Munafukin banza, munafukin wofi. Dama na ɗauke ka a matsayin yaya, duk abin da ya faru rimi-rimi in faɗa ma. Ashe munafuki kake.
Bilki, a gabana wannan abokina ne, amina ne, amma kike zuwa kike gaigaya masa irin wannan maganar a gabana?
Kai dakata, an yi ɗin. Kai har wani namiji ne da zaka ce wani abin ga kake ɗaukan sirrikan kake faɗa ma abokinka?
To naji, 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 ki haƙuri, ki haƙuri.
Kai har lusarincinka, har lusarincinka ya kai matarka ta riga gaggaya mana magana, ka riga bata haƙuri.
Kaga Buba, ba ruwanka, matata ce, tsakanin ni da ita ne, ba ruwanka. Ki haƙuri.
Mijinta ce fa kenan.
Ah, umma kanta ce ne, ni ina son ta. Don haka tsakanina da ita ne. Yanzu kawai abin da za a yi, ka je ka jira ni, bari ni za mu sasanta da ita, sai in zo mu je inda za mu je. Ka yi haƙuri, ka ji abokina? Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, akan abin da ya ɓata ma rai. Yawwa.
Munafukin banza, munafukin wofi.
Kina ji na, Bilki, ban ji daɗin abin da kika yi ba, amma yanzu ki haƙuri, ki tsaya ki fahimce ni, mu magana da ke, kin ji?
Da wa za mu yi sulhu? Yanzu ma gidan Buban zan je in ci ma matan shi mutunci.
Buba kuma? A'a, a'a, kin ga? A'a.
Assalamu alaikum.
Ha, ƙawata? Sannu da zuwa. Zauna mana.
Ba zama ya kawo ni ba.
Ba zama ya kawo ki ba?
Eh. Zuwa na dama na ja miki kunne akan munafikin mijinki, duk abin da kuke yi ya zo ya same ni. Ina zuwa ina ɗaukan sirrina ina faɗa muku da ke da mijinki. Amma ashe ku tunaninku da lissafinku duk dan a min kishiya. Amma ba ku isa ba, na rantse da girman Allah.
Dama wannan ne zancen? To bari ki ji in gaya miki, gobe ne ɗaurin auren mijinki.
To Allah ya isa tsakanina da ke munafuka. Ta Allah ba taku ba. Za ku yi bayani kuwa za ku ga hauka.
Oho dai, kishiya dai dole sai an miki. Kuma hauka dai yanzu ma kika fara gani hauka.
Cikin rayuwa abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 komai yana
Salamu alaikum. Fatima.
Ina jin ka.
Yanzu kina ganin abin da kika min kin kyauta kenan? Shekara da shekaru ina dakon soyayyarki. A tunanina yadda nake ɗaukan ki ke ma haka kike ɗauka ta, ashe ke ba haka ba ne. Ina ta faman wahala, ina ta faman dakon soyayyarki. Ƙarshe nan samu labarin cewa wai za a ɗaura miki aure da Ali. Wai shi wannan Alin me ya fi ni ne?
Usman, ga budurwa na maka, sai ku yi soyayya, Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
Walida, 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 to mu sani ko.
Rukayya, na ji daɗin abin da kika yi, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Kar ka damu, ba komai, duk yi wa kai ne. Bari in je gurin ta ta ɗauka wani abu ne.
Ba damuwa, za ki iya.
Ya zo ki bar damuwa. Walida, walida,
Fatima, Fatima. Wallahi ni dai a gani na wallahi baki wa Usman adalci ba.
Rukayya, bari fa ki ji ni in gaya miki gaskiyar magana. Babu wata alaƙa soyayya tsakanina da Usman.
To shikenan, ni dai gaskiya ƙawata nake gaya miki, kuma na ga ya kamata ne tunda ni ƙawarki ce in gaya miki gaskiya.
To gaskiya ki riƙe kayan.
To amma in dai ba zan gaya miki gaskiya ba, me amfanin zaman tare tsakanina da ke?
Tunda nace ba na son gaskiyar taki, kawai ya kamata ki riƙe abu ki kawai.
To idan ban gaya miki gaskiya ba, me amfanin alaƙa ta tsakanina da ke?
Alaƙa ta da shi ke amfanin ki, ki so abin da nake so, ki ƙi abin da nake so.
To wannan ko ba zai yiwu ba, domin za ki iya son abin da zai cutar da ke, za ki iya samun kuma wanda ba zai cutar da ke ba.
Tayin da nin miki na soyayyarsa kika ƙi, amma kuma ni kike so in so shi?
Sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba.
Bismillahirrahmanirrahim. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Lafiya lau. Lafiya. Ya mutan gidan, ya kowa da kowa?
Alhamdulillah.
To madalla.
Masha Allah. A baba, wata 'yar matsala ce take tafe da mu.
Matsala? Matsala kuma wata iri wannan?
Ko ka san cewar gobe ne ɗaurin auren Ali?
Ɗaurin auren Ali?
Ƙwarai kuwa.
Gobe?
Gobe.
Ban ji maganan nan, me kace?
Ko ka san cewar gobe ne ɗaurin auren Ali?
Gobe ɗaurin auren Ali. Ali, ya aka yi haka?
Gaskiya baba, abin ne ya zo a ƙurace. Saboda kwata-kwata bikin nan sati guda aka sa bikin nan komai da komai.
Sati guda?
Ƙwarai kuwa.
Ba matsala, Allah Ubangiji ya sanya alheri.
Amin.
Allah ya bada zaman lafiya.
Amin. Kuma gaskiya yarinyar nan Bilki ta tada hankalinta. Ta firgice gaba ɗaya, tana zage-zage, tana zage-zagen jama'a gari, har ni ma bata banni ba.
To, ita banda Bilki, ai aure abu ne mai kyau. Amma laifin naku ne. Ya kamata a ce kun san inda mata suke, wanda dole sai mun yi haƙuri da su. Irin wannan abin idan ya zo a hankula a hankula za ka nusantar da mace. Amma lokaci ɗaya ka zo mata da wannan abin, za ta birkice. Gaskiya dai ya kamata ku lallaɓa ta.
To, ba komai baba. Insha Allah.
In Allah da zan je in same ta. In na same ta zan ɗan yi mata nasiha akan ta bi abin da mijinta ya zo da shi, don aure abu ne mai kyau wanda kuma zan nusantar da ita. Ba matsala, in Allah da zan je gidan in same ta.
To ba damuwa baba. Mun gode.
Mun gode.
Za mu tafi.
Sauka lafiya.
Madalla. Sai an jima.
Lafiya. To banda abinka, aure ai abu ne mai kyau. Kuma Allah ya sauke. Matan ne sai addu'a. Banda abinki Bilkisu, aure sunnan ma'aiki ce, kuma a duk lokutan da mijinki ya zo ya gaya miki cewa zai aure, sai ki haƙuri, wanda ba kanki farau ba, wanda iyayenki da waye da waye duka kowanne da kika sani ba su kaɗai suka zauna ba, wata uku ce, wata huɗu ce da su. Don haka a duk lokutan da mijinki ya zo ya gaya miki abu ki mar biyayya. Mu ba haka ake mana ba, iyayenku ba haka suka yi mana ba. Idan muka je duk abin da muka yi musu godiya suke yi, sai wani Allah saka da alkhairi. Amma ke kawai saboda an zo miki aure, za a ƙara miki aure, duk kin tada hankalinki. Kin san muhimmancin aure kuwa? Allah maɗaukacin sarki ne ya ce idan kuna da hali ku yi biyu. Yanzu ya samu halin da zai wata, sai ki tayar musu da hankali. Banda abinki sha sha sha. Waje ba wanda bai san abin da kike ba. Yara da manya, kawai saboda akan ki aka fara ƙara aure. To don haka na gaya miki, ki buɗe kunnenki. Kin ji? Ki bar shi ya ƙara aure. Don ko in ba haka ba ranki zai ɓaci. Kin ji ko?
Ni fa kawu ba haka ba ne, bai fa faɗa min auren ba fa.
Sai dai na je ina ɗaki abokin shi na ji suna magana.
To ni ma abin da suka zo suka gaya min ke. Ki yi haƙuri, kin san ƙuruciya ce kuma da ɗaukin za a yi aure. Amma ki ƙwaci kanki, biyayya, tarbiyya, iya abinci. In dai za ki ma za ki ƙwaci kanki, ke ce uwar gida. Dan Allah dan Annabi, kan na ƙara jin wannan magana. Ta riga ta wuce. Kin ji ko? Gode. Bari in tashi in tafi. Bismillah.
Na gode, ka gaida gida. Kawo ma da wani magana. Ai maganan ka ta nan ta shiga ta fita ta nan, ba wani ɗan iska da ya isa ya kawo min mace gidan nan. Bari ma in tashi in je gurin ita. Yawwa munafuka, dama ke nake nema.
To, Bilki, me na yi miki?
Kun je kun haɗa baki da wancan lusarin wai aure za ku yi.
Aure ya zama dole. Ɗaurin aure kuma insha Allahu ƙarfe 10 na safe.
Haka ma kika ce? To bari ki sani, gidana sai dai ziyara, ba dai a matsayin matar aure ba wallahi.
Aikin gama ya gama, kin yi sake, sai ɗan zaki ya girma.
Sake kika ce ko? To mu zuba da ke wallahi, ƴar halakka fasa.
Ai ba tsoron ki nake ji ba, a shirye nake da ke.
Haka ma kika ce? To yayi kyau, ai ni ma a shirye nake. Zan zo har gurin ɗaurin auren in ga wanda ya isa ya ɗaura auren.
Iska na wahalar da mai kayan kara.
Mai kayan kara yana can kin baro shi ya rasa yanda zai yi. Da ni kike zancen.
Wallahi yau kwana biyu an yi ruwa. Duk garin gashi nan kawai.
Ke dai bari.
Wallahi kam.
Wai ƙawata, kin san abin da Fatima ta yi wa Usman kuwa?
Wallahi ba na san abin da ya faru. Amma ban ji daɗin abin ba wallahi.
To ni dai na bata shawara, na bata shawara ta ƙi yarda. Ƙarshe ma ta ce min wai ni ma mace ce in yi soyayya da shi.
To ke kuma sai kika ce mata ne?
Ban dai ce mata komai ba tukunna.
Ai in ni ce ke, to kawai abin da yi zan yi. Ai yanzu kawai zan baki shawara, ke ki yi abin da yi.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Abin da nake nufi shine, in ita ta ƙi son shi, to ke ki ce kina son nashi. Tunda ita ta baki daman hakan. In kuma ke ba za ki iya ba, ni zan miƙa ƙoƙon barata.
Ke kuma daga labari sai ki faɗa?
To ai gani ne dukan ku sanya kuke yi. A wannan zamanin yanzu kika samu mijin da saurayin da yake son ki, ai kawai ki lallaɓa kawai ku shige cikin gida da shi, wallahi in faɗa miki. Tunda ita na ga duk wasa kuke, amma dai babbar shawarar da zan baki ɗaya ce. Wallahi kawai ki je. In kin ga ba zai yiwu ba, to ni fa zan yi gaba. Dama wallahi gayin ya haɗu.
Yanzu wata shawara zaki bani a kai?
Ni dai a shawarar da nake baki, amma fa in kin yarda. Wallahi ki bari sai an je dandali, iya zaune. Wallahi kawai ki je ki mishi magana. Kawai ki ɗan irin zuwa kuna gaisawa haka. Da haka har ki bayyana mishi abin da ke cikin zuciyar shi. Tunda ita ta ce ba ta so. Ke kuma a nan sai ki nuna mata cewa ta yi kuskure. Kin fahimta? Yanzu ba a sanya da wannan rayuwar. Amma in ba za ki iya ba, wallahi zan baki mamaki. Na dai faɗa miki.
To shikenan ƙawata, na ga wannan hirar taki dai ba za ta ƙare ba, mu tafi.
Shikenan, zo mu wuce kawai. Ni fa wallahi kin ga garin nan.
Ni bai mun ba.
Ni kawai ji nake ina ɗan takura ne kwana biyun nan wallahi. Ba wani sakewa, ga gwaggwa tai ta faɗa. Kwana biyun nan sai dai a hankali kawai wallahi. Yanzu dai ku an jima za mu je rafi ni da ke. Amma fa in kin je kin zauna, ki nazari sosai akan maganar da na faɗa miki. Amma fa in kin yadda. Don in kin tsaya kallon ruwa, to wallahi kina zaune kwaɗo zai miki kafa ya wuce. Amma fa shawara na baki kyauta. To ki dai kin ga tafiya ta. A to.
Abin da ƙawata fa ta gaya min gaskiya ne. Na fahimci idan ma ban je ba za ta riga ni zuwa.
Na dai ba ta shawara. In ta yi amfani da shawara ta, in kuma ba ta yi ba, zan ba ta mamaki. Yanzu ma dai sauri zan yi wallahi in je in shirya. Don na tabbatar wannan ba za ta iya abin da na faɗa mata ba. Ni gaggawa zan yi in je in shirya. Ina tunanin in je kawai in same shi. Wallahi sai dai ta ga ana yi.
To, ga ƙoshi Ga kwanan yunwa. Na fahimci Bilkisu za ta iya hana wannan auren nawa. Don haka dole na tashi daga baccin da nake yi, na yi abin da ya kamata.
Ka jawo mana zagi da cin mutunci. Har gida hankalinka ya kwanta.
Me kuma ya faru?
Wannan mara kunyar yarinyar mana ta zo gida tana zagin mutane.
Wace ce?
Bilki mana.
Ki yi haƙuri don Allah, komai zai wuce.
Ba ma wannan ba. Yanzu me yasa ba ku faɗa mata cewa Ali zai ƙara aure ba?
Ba laifi na ba ne. In ta yi haƙuri komai zai wuce. Wallahi na san in ba ta yi haƙuri ba Ali sakar ta ji.
Halinku kenan maza. Daga kawai a yi magana ku dai sai saki.
Allah ko? Ni ma ina sa ran zan taimake ta in ya sake ta, insha Allah, a matsayina na ɗa namiji.
Me kake nufi? Ban gane ba.
Komai yana da farko. Walida, walida.
Da ni za a makishiya.
To mu sani komai akwai Allah.
Ai ku na rantse da girman Allah, in dai ina da rai da lafiya, ba wanda ya isa ya auren nan gobe. Sai an yi abin da ba a taɓa yi ƙauyen nan ba.
Lura cikin rayuwa abin.
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company, aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa bohol.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
Barista Lawan ne akan layi.
Na je gidanka, ina 'yata?
Tun da ne auren nan gaba ɗaya baba ba kwanciyar hankali, har duka take mun.
To.
Yanzu abin da za a yi, bari in ɗauko zani sai in maka gamo in ɗora maka ita ka je ka kai masa gidansa tunda kana goyon bayansa.
Yawwa barista, gashi nan ya je, sai a yi haƙuri ko?
Ok, na gani, na gode.
Kamar ni za ka ɗauko min wannan ɗan cakuɗin yaron ka kamu.
Kada fa ku manta, gaskiya za mu tashi.
To ai kai barista mun san me take gaskiya ne, shi yasa muka zo wurinka.
Na ji angon naki ya ce ba ki iya abinci ba. Ya kuma ce mun kuma ke ɗin muguwa ce.
Ka kwantar da hankalinka, zan je in samu barista Lawan.
Na san dalilin da ya sa ka kira ni.
Ina so ka ceto rayuwar Khadija daga hannun wannan azzalumin mijin nata.
Tabbas na san yana harkar kofin ɗin shi, amma ban san inda yake ajiye ba.
Ai dan kin san cewar mutum a layin da yake layi ne na shiga wuta, bai kamata ki dinga fitowa kina nuna mutum ɓaro-ɓaro wutar nan zai shiga ba.
Ai aikin lauyan da ya shiga dama da biyu, Kabarin uwar kishiya da mujiya.
To kaji, yarinyar ma tsakar dare kaji take fita.
Ka ɗauka barista, ingantaccen case ne mai ƙarfin tsiya. Kuma na tsaya a shirye nake, daga kan miliyan 1 abin da ya kai naira miliyan 100 zan iya kashewa akan wannan case ɗin.
To ni ma daga kan naira biliyan 1 zuwa biliyan 10 za mu yi shari'a da ni da kai.
Kun san ni ɗan kasuwa ne, duk wanda ya fi ƙarfin kuɗi to da shi za a yi.
Ba na son jin komai daga gare ka.
A ina zan nemo shi, Safina?
Wannan yana ɗaya daga cikin hukumar da ka ja min.
Amma ka sani Khadija tana buƙatar ka, tana cikin mawuyacin hali.
Na gode.
Silar kuka